حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi, wanda ya daidai da 29 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 1 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 70 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa raham. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu Imamu Ibn Kathir yana tattauna mana ne dangane da mu'jizatun rasuli sallallahu alaihi wasallam, mu'jizoji, alamatu nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi ne a nuskar da take hannuna a shafi na 141, daidai inda Imamu Ibn Kathir ya ce: Warama kuffar Quraishin fi Badrin bi qabdatin min hasba'in, fa asaba kullam minhum minha shay wa hazamahum Allah. Warama, kuma ya jefi kuffara Quraishin, kafiran Quraishawa, fi Badrin, ai fi gazwati Badr, a yaƙin Badr, a filin Badr, bi qabdatin, da jinƙi ɗaya, min hasba'in, na yashi, fa asaba kullum minhum, sai isa mu kowanne ɗaya daga cikinsu, min ha ay min tilkal qabda, daga wancan jinƙi ɗaya na ƙasa ɗin, sai da ya samu kowane kafiri a cikin kuffaru Makka su 900 ko su 1000, ƙasar da ya ɗiba jinƙi ɗaya ya watsa musu, sai da ya samu kowa a cikinsu shay'un, wani kaso daga cikin wannan jinƙi na ƙasa ɗin ya shigar masa ido. Shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Baka yi jifa ba yayin da ka yi jifa, Allah ne ya yi jifa. Bi ma'ana, ƙasar da ka watsa ba kai ka kai ta idanun kafirai ba, Allah ne ya kai ta idan kafirai mu'jizatan lak, saboda mu'jiza da zai nuna a hannunka ya tabbatar da kai annabi ne. Wa hazamahumullah, kuma Allah ya rinjaye su, aka yi nasara a kansu. Wa kazalika fa'ala, kamar haka ne annabin ya aikata, ya ɗebi ƙasa ya watsa wa kafirai ta shiga idanunsu, yawma Hunainin, ranar Hunain, sawa'an ko kuma sawa'un, kamar yadda ya a Badr haka ya a Hunain, kuma kowa sai da wannan ƙasa ta shiga cikin idansa. Wannan yana nuna ma alama ce ta annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce: wa a'ta yawma Badrin li'ukashata bin Mihsan jazlan min hatab. Wa a'ta, kuma ya ɗauka ya bawa Ukasha ya bayar li Ukasha, ya ba Ukasha bin Mihsan. Wannan Ukasha bin Mihsan ɗan aljanna ne, kuma zai shiga aljanna bi ghairi hisab. Lokacin da annabi ya bayanin cewa wasu adadin mutane zai cece su a lahira su shiga aljanna bi ghairi hisab, sai ce ya Rasulallah, ud'ullaha, ka roƙi Allah ya sanya ni a cikinsu. Sai annabi ya ce kai ɗin kana cikinsu ya Ukasha. Sai wani munafiki ya farat yana so ici banza, ice ni ma ka roƙa min in zama ina cikinsu. Annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka, sai a bazzanta. Kaga ai ba mutum ɗaya bane, suna da yawa. Amma me magana a ce Ukasha ya riga shi? Ai akwai sauran gurbi. A'a, munafiki ne, kuma annabi baya so ya ce munafiki ne, kasu Umar su yanka shi. Sai ya rabu da shi kawai, sabaqaka biha Ukasha. To wannan Ukasha ɗin annabi ya bashi, me ya bashi? Jazlan min hatab. In aka ce jaz, aljazlu al'aslu kenan. Jazlan min hatabin, hatab itace, to tushiyar itace. Kawai ka ce annabi ya ɗau tushiya ya bawa Ukasha, babu makami, kawai annabi ya ɗau tushiya, tushiya ta bishiya, kawai ya miƙa wa Ukasha. Fasara fi yadaihi, kawai yana karɓa sai ta zama a hannun Ukasha saifan, takobi, madiyan, shiga filin yaƙi ya ringa yaƙi da ita, kuma bayan Badr ma ci gaba da yaƙi da ita, shine madiyan. Haka Ibnu Kathir ya kawo a nan wajen. Amma idan ka bibici ruwayar, za ka ga malamai suna cewa a Muhammad bin Ishaq ya ne ya ambace ta kuma ba tare da sanadi ba. Malaman hadisi suka ce ruwayar bata inganta ba. Imam Ibn Kathir ya ce wa akhbara ammahu al-Abbasa, kuma ya ba wa baffansa Abbas, mahaifin Abdullahi bin Abbas, labari, wa huwa asirun, lokacin shi Abbas ɗin firzina ne. Kun san lokacin da aka yi yaƙin Badr ai an kama fursunoni, duk mun tattauna da ku. To Abbas yana cikin waɗannan fursunoni. Aka yi shawara cewa ya za mu yi da waɗannan fursunonin? Sayyidina Umar ya ce ya Rasulallahi, kowa ka duba ɗan uwansa musulmi ka bashi shi ya yanka su, ni miƙon nawa dangin in yanka su, kai ma ka kama danginka kawai a yanka su. Wasu daga cikin malamai suka ce da aka tambaya Aliyu ɗan Abi Talib, sai ya ce haba Umar, ai wasa kake. Ya Rasulallah, a ɗebe su a kai su daji, a samu itatuwa a bunko wuta kawai a ƙone su ƙurmus. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulallah, ‘yan uwanka ne, danginka ne, kuma muna sa ran wasu su musulunta a cikinsu. Ina ganin dai ko a ba su dama su fanshi kawunansu. Wannan shawarar dattijai kenan ko su ‘yan bana bakwai kawai, radicals kawai, a yi auce wajen. Sai annabi ya ɗauki shawarar Sayyidina Abubakar. To da aka zo ana kowa ya fanshi kansa, da aka zo kan Abbas, annabi ya ce mun karanta da ku, ya ce Abbas, ka fanshi kanka da maulanka wane da wane, duk kai za ka fanshe su. Abbas ya ce haba ya Rasulallah, ka san fa ni talaka ne, ba ni da kuɗi. Ya fara complain, sai annabi ya ba shi labari. To shine abin da Ibn Kathir ya ce anan, wa akhbara ammahu al-Abbasa wa huwa asir, ya ba wa baffansa labari yana furzina, bima dafana, dangane da abin da ya je ya binne, huwa wa Ummul Fadli, da shi da matarsa Ummul Fadli, minal mali, na dukiya, tahta aqabati babihi, a ƙarƙashin aqabati babihi. Idan aka ce wato ainihin aqaba, idan ka zo ƙofa ko ai akwai katakon ƙasanta ɗin nan, to wannan katakon shine aqaba. Sai zo sai tona wajen, a nan ya binne dukiya, babu wanda ya sani daga shi sai Ummul Fadl. Yace to wannan dukiyar idan an gama da mu a can sai a yi amfani da ita. Ya fito yaƙi.
Annabi ya ce, to aina malallati dafanta anta wa Ummul Fadl? Ina dukiyar da ka je ka binne a ƙarƙashin bakin ƙofa da kai da Ummul Fadli? Lokacin babu intanet balle a ce ta WhatsApp aka gaya masa. Kawai Abbas da ya ji wannan magana ya ce, na tabbatar kai manzon Allah ne, sai ya yi imani. Fa aqarra lahu bidhalika. Abbas ya tabbatar da abin da annabi ya faɗa haka ne. Wannan idan ba annabi ba, wa zai san haka? Ba wanda zai sani sai ta hanyar wahayi, kuma ba a wa kowa wahayi sai annabi. Wa akhbara Umar, wa akbara Umair kai, wa akhbara Umair bin Wahab, kuma ya ba wa Umair bin Wahab labari bima ja'a lahu min qatlihi mu'tadhiran bi annahu ja'a fi fida'i asara Badr. Umair bin Wahab suka je suka haɗa baki da shi da Safwan bin Umayya a garin Makka bayan an yi Badr, sai suka ce ka tafi Madina gurin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga takobi ka tafi da ita, ka ce ka zo ne za ka fanshi wasu daga cikin fursunonin Badr. In ya saki jiki kuna tattaunawa, kawai ka kashe shi ka dawo. Umair ya fita, daga shi sai wa aka yi wannan Safwan bin Umayya, za a zo a kashe manzan Allah. Da ya zo garin Madina ya ce wa annabi ya zo ne zai fanshi fursunoni. To wa akhbara Umair ibn Wahab, sai annabi ya bawa shi wannan Umair bin Wahab bima ja'a lahu, i bashi labarin me ya kawo shi. Shi ya zo kuma shi ake gaya wa me ya kawo shi. Min qatlihi, na zuwa da ya kashe shi, mu'tadhiran, yana ɓuya a cikin cewa bi annahu, shi ɗin ja'a ya zo ne fi fida'i asara Badrin, ya zo ne zai fanshi fursunonin Badr, haka ya zo ya faɗa, ashe ƙarya yake. Fa'tarafa lahu bi zalika, sai ya tabbatar da haka, ya ce gaskiya haka ne ya Muhammadu. Wa aslama min waqtihi, ya kuma musulunta a take, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi. Ita dama gaskiya ai haka take ai. Kaga zuwa ya kashe annabi, amma sai ya koma yana mumini. Da yawa su ma za su turo su, su ce ku je ku ji yo mana me suke faɗa don ku zo ku gaya mana, amma in suka zo suka ji bayani, in ya zauna a zuciyarsu sai su ki komawa. An gane? Wa radda yawma Uhud aina Qatada bin Nu'man adh-Dhafari ba'da an salat ala khaddihi. To gafa tiyata da aka fara ta duniya a duniya ta farko, ana ganewa, Maka Hospital kenan. Wa radda yawma Uhud, kuma ya mayar a ranar Uhudu, ana buga yaƙi malam, ya aka yi, ya aka yi, kawai aka cirewa An-Nu'man Qatada bin Nu'man adh-Dhafari, aka cire mar ido, icen idansa fito izazzago, kawai sai ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa radda yawma Uhud, shine Ibnu Kafir yake cewa sai ya mayar ranar Uhudu aina Qatada bin Nu'man adh-Dhafari, ya mayar da idan Qatada ba'da an salat, bayan idan ya tsiyaye ya kwaranyo, ala khaddihi, akan kumatunsa, ya zubo kan kumatunsa, amma annabi ya tattara shi aka mayar kawai. Waƙila, wasu daga cikin malamai suka ce ba'da ma sarat fi yadihi, kai idan ma ya fito ne a hannu aka kawo idan. Ka je ka tambayi wannan likitocin, aka yi haɗari ido ya zo a hannu suna mayarwa? A hannu aka zo da idan malam, annabi ya ɗau idan nan ya mayar da shi. Ba'da ma sarat fi yadihi kenan. Fasarat ahsana ainihi, sai idan ya zama ma da shi ya fi gani. Da wancan wanda ya zubo aka mayar shi ya fi gani. Falam yakun tu'rafu min al-ukhra, Kai, ba ma a gane wai wanne aka cire ne. Ya koma daidai. Wannan mu'ujiza ce ta manzon Allah. In an ce mu'ujiza kuma, kamar yadda na faɗa, wani abu da Allah ya gudanar a hannun manzansa don ya nuna wa duniya da gaske daga gurin Allah yake, gashi ma ya yi abin da ɗan adam baya iyawa. To yanzu wani zai iya yin challenging ɗin wannan mai da idanun, ya ce eh, yanzu ai ana da kimiyya da ta ana iya ido ya zazzago a mayar da shi, saboda haka gashi an karya mu'ujizar Annabi. Ba haka ba ne, ƙarya ne. Shi Annabi da ya mayar a take an warke. Ku in kun mayar shi kenan an warke, an sallami mutum, ko sai jinya ya sha magani? Kaga kenan shi tana nan mu'ujizar har yanzu, ba wanda zai iya haka. To mu ci gaba. Ya ce wa at'ama yawmal khandaqi aljammal ghafira allazi yuqaribuna alfan. Wa at'ama, kuma ya ciyar, yawmal khandaq, ranar Khandaq. Duk kun san su Khandaq suwaye, duk da ku muka yi. Ya ciyar da aljammal ghafir, taron dandazo mai yawa, allazi yuqaribuna alfan, waɗanda sun kai su wajen 1000, min sakhlatin, dangane da wata ‘yar ƙaramar dabba, wasa'i sha'irin, da kuma wato ainihin kwano ɗaya na alkama, bibaiti Jabir, a gidan Jabir. Me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka sani, mun karanta da ku a filin Khandaq, an yi wannan yaƙi ne cikin talauci da yunwa, babu abinci, har suna ɗaura duwatsu a cikinsu. Sai Jabir ya ga halin da Annabi yake ciki na baƙar yunwa da ike ji, sai silale ya tafi gida. Yana da wata dabba, ga ta nan, ita ma dai bata kai ta kawo ba, yana da kwano ɗaya na sha'ir. Kawai ya sa matarsa ta niƙa gari, aka yi wa Annabi abinci da bai fi na mutum biyu ba zuwa uku. Jabir ya zo ya saɗaɗo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, na ma abinci, ka zo kai da mutum biyu. Suwaye mutum biyun? Kai ma ka san suwa yake nufi. Ka zo kai da Abubakar da Umar, na yi muku abinci. Kawai Annabi yana jin wannan sai ya shela. Jabir ice, na shiga uku. Hankalinsa a tashe idawo gurin matarsa, ice to fa Annabi ya tattaro 'yan Khandak gaba ɗaya an taho. Matarsa ta ce, ka gaya masa abincin ya yake? Ya tambaye ka, kama bayani? Yace ya tambayan kuma na mar bayani. Ta ce, to ina ruwanka kai? To sai hankali ya kwanta. Wannan ɗan abincin na mutum biyu, uku, huɗu, biyar shine Annabi ya zo irin ga shirya sahabbai batch batch, suna shiga su ci su fita, wasu su shigo, sai da kowa ya ci wajen mutum 1000. Sannan Annabi ya ce, to Jabir, ka ci abincin nan ka ba wa maƙota. Sallallahu alaihi wasallam. Mu fa kaga a inda muke faɗar karamomi nan, mun kaji mun zauna muna bayanin karamar wani, to manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ba duk ba wa'annan yanzu ake faɗa. To shine abin da Ibn Kathir yake faɗa a nan wajen. Ya ce ya ciyar da su min sakhlatin wa sa'i sha'irin bi baiti Jabir, kama at'ama yawma idhin, kamar yanda da har ila yau ya ciyar a wannan kwanaki na Khandaq. Kwanakin Khandaq, a yaƙin Khandaq ya ƙara ciyarwa min bazirin yasir, min nazirin yasir. In aka ce annazru, ana nufin ashay'ul qalilu tafe, abin da yake ɗan kaɗan bai kai ya kawo ba, shine annazru. Haka kuma al-yasiru shi ma yana nufin ƙanƙani. Kamar kenan yanzu nan ya ciyar min nazrin yasirin min tamrin, ya ciyar daga abinci abu kaɗan ƙanƙani, min tamrin, na dabino.
Gaba ɗaya dabinan da ake ciyar ɗin gaba ɗaya bai cika tafin hannun Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Bai cika tafin hannun Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ciyar da su, su ma 'yan Khandak ɗin nan gaba ɗaya. Daga ina dabinan yake? Ja'at bihi ibnatu Bashir. Yar gidan Bashir ce, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kawo wa Annabi ɗan dabino kaɗan, wai ya gashi Annabi ka ci, kana jin yunwa. Kawai sai ya tasa su a gaba, idin gaba su. Wannan kuma kaga haka ake shugabanci. Ƙwarai kuwa. Na tabbatar ma an shiga halin yunwa, babu abinci, waɗannan 'yan siyasar da suke mulkar ku, wani ya lallaɓo ya ce amma girki, ba ma za ka san sun je ba wallahi. In suka ci ma sai sun kuskura bakinsu don kakka gane. Wallahi. Wa'annan na ce ma me, wa'annan masu mulkin siyasa. Na ware masu ne, ka san yanzu mulki biyu ake yi ko? Akwai na gargajiya, akwai na 'yan siyasa nan. To wallahi billahi azimu shugabannin gargajiyan nan sun fi son mu. Ma baka sani ba, shi yasa Bature da ya zo ya ringa yaƙar su duk ya karkashe su, yasa yaransa. Duka dama wa'annan businessmen ne, kuma kun sani. To Allah ya shirye su. Ya ce wa kazalika at'ama nahwa 80 min ta'amin kadat tuwarihi yaduhul mukarrama. Wa kazalika, kamar haka ne, at'ama ya ciyar da nahwa 80, da mutane wajen su 80, min ta'amin, dangane da wani abinci wanda kadat tuwarihi, wanda abincin kadat ya kusanta tuwarihi ta lulluɓe shi ya duhu hannunsa. Abinci ne da bai fi Annabi ya sa hannu ya kife shi ba, shine kadat tuwarihi ya duhu almukarrama. Amma da wannan abincin sai da ya ciyar da mutum 80 da shi, idin gaba su suna ci. Wa kadhalika fa'ala yawma asbaha arusan bi Zainab bintu Jahash. Wa kadhalika, kamar haka ne, fa'ala ya aikata, yawma asbaha, ran da ya wayi gari, arusan angu. Ka san Annabi ya sha angwanci ba, ya yi angwanci ya kai 17 ko sama da haka, dan ya yi aure ya kai 17. Kana nan tun da kai angwanci ɗaya baka ƙara maimaita ba. Allah ya sauke. Wa kadhalika fa'ala yawma asbaha arusan bi Zainab bintu Jahash, lokacin da ya zama angon Zainab bintu Jahash. Wa amma yawma Tabuka, bi ma'ana ya gama da waccan magana, haka shi ma ya ciyar da mutane da abinci kaɗan. Wa amma yawmu Tabuka, magana ku dangane da ranar Tabuka, kuma kun san me aka yi a Tabuka ko? Fakana amran ha'ilan, fakana sai ya kasance abin da ya faru a Tabuka amran, wani lamari ne ha'ilan. Idan aka ce alha'ilu ana nufin shay'un mukhif, abu mai ban tsoro da yake tsoratarwa da tada hankali. Ma azuma alayka min al'umuri, abin da ya ma girma gingiringin. Haka abin da ya faru kenan a Tabuka da ya dinga nuna mu'jizoji sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru? A ta'amal jaisha, sai da ya ciyar da rundunar Tabuka su 30,000, ya ciyar da su, wa mala'u kulla wi'a'in, suka cika duk wani mazubi da za su yi guziri, ma'ahum da yake tare da su, min ƙadiri rabdatil anzi, min ƙadiri rabzatil anzi, daga abincin da bai fi akuyar da take kwance ba. Me ya faru? Abinci ne ya ƙare. Sai Annabi ya ce duk abincin da yake wajen ku ku kawo. Aka yi ta tattara abinci gaba ɗaya aka tare shi a gaban Annabi, tudunsa bai fi akuya ba in tana kwance. Na ta'aman.
Da wannan abincin inuna wa abincin annabta, mu'ujiza ta faru a kansa, sai da ya ciyar da soja 30,000 da shi. Kuma suka fito da kayayyakinsu da na zuba guziri ko me suka yi ta ɗiba, suka ciccika, aka tafi da shi. Wa a'ta Aba Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa Aba Huraira radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, mizwadan. In aka ce mizwad, in aka ce mizwad, ana nufin wi'a'u zadi, jakar zuba guziri. Idan za a yi tafiya da akwai jakarka da za ka zuba guzurin abinci. In kun tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita hijira, ai sun mar guziri ko an zumar abinci, an zuba mar guziri. Asma ta yaga rigarta, mayafinta kai, ta ɗaure mar bakinsa. To kaga haka wato ainihin ake suke yi idan za su yi tafiya. To bil munasaba, tunda mun ambaci sunan Asma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa ce da aka haifa mar Ibrahim, ya zo masallaci ya ce, "Jiya an mun haihuwa, na sa masa Ibrahim." Haka ni ma satin da ya wuce ina barin nan, da na je gida sai aka yi min haihuwa, na sa mata Asma'u Khaizuran. Insha Allah, Allah ya rayar da ita akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. To idan aka ce mizwada, mizwadun ana nufin wi'a'u zadi, jakar zuba guziri. Annabi ya zuba, ya bashi ita da abinci a ciki, ya ba Abu Huraira, ce to gashi. Guziri ne ya bashi na abinci. Ina za shi? Ba inda za shi, guzirin abinci da zai ta ci har ya mutu ya bashi. Fa akala minhu daharahu, idinga cin abincin nan tsawon rayuwarsa. Wa jahaza minhu fi sabilillahi. Kai, Abu Huraira saboda samun sakima, za a fita yaƙi kawai ijera sojoji a layi, idinga zuba musu guziri malam. Duk i ba su guziri a cikin wannan jakar tasa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gama ya ɗaura a bassa. Shine Ibnu Kasir ya ce wa jahaza minhu fi sabilillahi shay'an kafira, abinci mai yawa i bayar aka yi guziri. Walam yazal ma'ahu, bai gushe ba tare da wannan guziri nasa, malam yana cin girki ila ayyami maqtali Uthman, har lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Idan mun rayu mun ci gaba da karatun nan kuma, za mu zo mu karanta maqtal Uthman, mu ga yadda aka kashe Sayyidina Uthman, khalifan manzon Allah. Daga nan biɗa ta fara tsira a cikin musulmi, kansu ya fara rarrabuwa, suka fara kashe juna, suka fara kafirta juna, suka fara tsinewa juna, aka daina zaman lafiya kuma har lokacin da za mu gamu da Allah. Jinin Sayyidina Uthman ke. Malam ya ce fi ashiya min hazan namati. Wannan da ya ce fi ashiya yana nufin tsakure ne na ma na wannan mu'ujizoji da na kawo ma daga ashiya a cikin abubuwa masu yawa, min hazan namati, a wannan simfi, a wannan zubi ɗin. Ya ƙulu, wani zubi yake nufi? Zubi na abinci kaɗan annabi ya ciyar da mutane da yawa da shi, tsakure ne na maka. Ya ce ya ƙulu zikiruha mujarradan, zai ɗau lokaci idan na ce zan ambace su in ringa jero masu kawai, gu kaza an kaza, gu kaza an kaza, za a ɗau lokaci ana magana. Ice wa sanafridu lidhalika, da sannu insha Allahu za mu keɓance wa wannan irin mu'ujizar ta yawaita abinci Insha Allahu ta'ala, in Allah ya so ya yarda, wa bihi thiqa, kuma da Allah ɗin ne muke dogara, za mu ware wa wannan musannafan littafi guda ala hidatin, keɓantacce kawai wannan za mu tattauna. Malamai suka ce, to yaya Ibn Kathir ya rubuta wannan littafi? Suka ce gaskiya iya nema da aka yi da bincike ba a samu wannan littafi ba, ko dai Allah bai ba shi damar ya rubuta ba, ko kuma ya rubuta amma ya ɓata a cikin littattafan musulunci da suka ɓata. Don akwai littattafan musulunci da suka ɓata masu yawa, sai dai ka dinga ganin sunayensu a cikin littattafai. Sai dai wani malami ya ce malam wani a littafinsa kaza ya ce kaza, sai dai sunan amma ba littafin. Allah ya sa an gane. Amma idan aka koma cikin Albidaya wan Nihaya, a nan kuma ya saki alƙalami. Ina jin an gane. Har ta kai ma wasu daga cikin 'yan baya da suka zo sai suka ɗebo maganarsa ta Albidaya wan Nihaya, sai suka mai da ita littafi guda mai zaman kansa. Kaga ba shi ya rubuta ba, amma dai an ɗebo ne. Kuma ana wa malamai haka, kamar yadda idan kana karatu za ka iya gamuwa da Sunanu Ibn Hazmin. Sunanu Ibn Hazmin, kamar yadda kake da Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasa'i, za ga Sunanu Ibn Hazmin mujalladi 2 ko kuma mujalladi 4. To ba shi ya zauna ya rubuta shi ba, amma ruwayoyi ne a littattafansa da yake yi aka tattara su aka yi masa sunan. Ana ganewa? Yawwa, to mu ci gaba. Imam Ibn Kathir ya ce wa Allah ta'ala, kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, lamma ƙuhiɗu, lokacin da aka yi wa mutane fari, falam yanzil anil mimbar, bai sauko ba daga mumbari, hatta tahaddara ma'u, har sai da ruwa ya dinga kwaranyowa, ala lihiyatihi sallallahu alaihi wasallam, akan gemunsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ashe annabi yana da gemu, bal ma ya yi umarni a tara gemu kuma ya hana aske gemu. Sai da ruwa irin ga zubowa a gemunsa min saƙafil masjidi. Ruwan daga ina yake? Daga rufin masallacin manzon Allah. Kun san da tankar dabino akai. Annabi da ya ɗaga hannu ya addu'a, sahabin ya ce wallahi sama tarwal take, babu wani alamar hadari, amma kawai sai ga wani hadari nan ya taso daga bayan dutse kamar girman faranti, yana tahowa sai da ya zo tsakiyar sama sai ya tarwatse, kawai sai hadari ya rufe Madina. Yace kawai sai aka kama ruwa. Kafin ya sauko daga mumbari har rufin masallacin ya sha ruwa, ya fara zubar da shi cikin masallaci, har yana zubo masa a kansa sallallahu alaihi wasallam, har ya jiƙa shi yana zuba a kan gemunsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Imam Ibn Kathir ya ce wa qad kana qablahu la yura fi samai sahabatun. Wa qad, kuma kana ya kasance, qablahu ay qabla du'aihi, kafin addu'arsa, la yura fi sama'i sahabatun, babu wani hadari a sama ba, a ga hadari a sama ba, wala qaza'atun, wala qaza'atun. Alqaz'u, in aka ce alqaz'u ana nufin ka kalli sama za a ga wani dagwargwajin hadari ko ya farfashe haka, shi ake ce da shi alƙaz'u. Shi isa da wannan ne a cikin littafin Nailul Awtar, Imamu Shaukani ya ce aski da ake yi a tara gashi haka ko a aski nan a bar gashi a nan, ya ce wannan ba haramun ba ne. Ya ce saboda ba shi ne alƙaz'u ba. Alƙaz'u da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shine nan a bari, nan a bari, nan a bari, gurare gurare. Yace ai ba a cewa alƙaz'u sai ya zama guri daban-daban, amma an bar shi a gu ɗaya ne ba alƙaz'u ba ne kuma ba haram ba ne. Yace kai Akwai ma yaron da a garin Madina iyayensa suka yi mar irin wannan askin. Annabi ya gan shi har yake kama kan ma yana wasa da shi, kuma bai ce a aske ba. To yanzu ya halatta kenan waɗanda muke gani suna yi yanzu su yi? To bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Saboda su kuma suna koyi ne da arna. Koyi da arna kuma annabi gemu ma da yake addini ne, da ya ga arna su ma suna tara, sai ya lura bayan gemun suna tara gashin baki, sai ce to ku ku aske gashin baki. Khalaful majusa, khalaful Yahuda, khalaful mushriki na ku saɓawa mushrikai. Wani zai iya cewa ni ba koyi ne da su ba. To an yadda ba koyin kai da su ba, har yanzu haram ne. Saboda me? Saboda ya zama wani sha'ira ce ta arna, siffa ce ta arna. To tunda ya zama na siffa ce ta arna, dole mu ban musu. An gane? Yau. Amin. To mu ci gaba. To alƙazu kenan. A sama babu wannan sahabatun, babu ƙaza'atun, wala ƙadrul kaffi, ya ce ko daidai da tafin hannu babu. Thumma lamma, bayan an yi ruwa sati guda ana ruwa, sai ga mutumin nan da ya zo ya nemi annabi ya addu'a yana tsaye akan mumbari, sai ga shi ya dawo. Ya nemi annabi kuma ya addu'a a tsaida ruwa, saboda ruwa fa ya ci gidaje, ruwa fa yana halakar da mutane, ambaliya fa ake ya manzan Allah. To shine kuma Ibn Kathir ya ce, thumma lamma stasha, sannan kuma yayin da suka nemi a addu'a Allah ya tsaida ruwa, lahum a gare su, in jaba sahabu, in jaba sahabu, as-sahabu girgije, in jaba sai ya keci. Me ya kece? Ya tsage kawai, ya yi gefe da gefe. Yaushe wannan tsagewar? Da aka kawo annabi ƙorafi, sai ya ɗaga hannu sama, yace Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wad-dirabi wa butunil awdiyati wa manabitish shajari. Ya Allah, ruwan nan a kai shi gefen gari a zubar da shi, ba a kanmu ba. Allah, a kai shi cikin balis da gonaki, Allah, ba a kanmu ba. Sai Allah ya janye kayansa yi gefen gari da shi, tunda annabi ya roƙa. To shine aka ce a injaba sahabu anil Madinati, sai ya kece ya yayi shi wannan girgije daga Madina, hatta saratil Madina, har sai da Madina ta zama fi mithlil ikilili, kamar al-iklil. Me al-iklil? Shine duk abin da aka gina katanga, shinge, aka kewaye shi. Me yake so ya nuna ma? Sai gashin kana cikin garin Madina, saman Madina babu hadari, amma gefen Madina ga hadari nan a kewaye da ita. Shine ai hawalaina din. Allah ya sa an gane. Amma duk da haka fa arnawai sun ƙi su musulunta fa. Su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wai haka suka fa mutu. Shi yasa akwai da yawa suna cewa ina ma zamanin annabi aka yi, ka dai zauna a nan ɗin. Wallahi. To, Imam Ibn Kathir ya ce, wada Allah ala Quraish, haka kuma ya yi mummunar addu'a wa Quraishawa, fa asabahum min al-jahdi, kawai sai fari da yunwa da wahala ta kama su, ma la yu'abbaru anhu, irin yunwa da talauci da fari da ba ma za a iya ma misalinsa ba. Suka dinga bin buzaye suna cinyewa. Buzu ba da ake shimfiɗa da shi, sai a je a ɗan jiƙa shi malam, sai a aika shi. Suka ringa cinye mushi, da aka cinye mushi ya ƙare, aka ce kai, guraren da aka yadda dabbobi, aka riƙa bin ƙasusuwan sun rididdige, sai ƙashin ana cinyewa. Sun gamu da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana nuna ashe in wani fa ya zalunce ka, kaga ba za ka haƙura ba fa, ku ka maƙale a wani waje ka aika mar wallahi.
Wallahi haka annabi ma yayi. Kuma 'yan zamanin nan ne suna daban haushi, in suna cutar ka kana haƙuri, wai kai shashasha ne. To Allah ya sauke. Hatta starhamuhu, hatta har sai da istarhamuhu, suka nemi ya ji kansu. Su ba'ar nan aka turo aka ce amma Muhammadu haƙuri, shine istarhamuhu. Fa aqafa alaihim, annabi ya tausaya musu. Fa ufrija anhum, sai musu addu'a, sai aka yaye musu. Mecece addu'ar da ya musu? Ta yi Allahumma ja'alha alaihim sinina, Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sini Yusuf. Allah ka jarrabe su da fari irin wanda ka jarrabi mutanen zamanin Annabi Yusuf. Allah ya ce Muhammadu an gama, kawai sai aka aika musu. Kaga wannan yana nuna ma annabi manzon Allah ne. Ibn Kathir ya ce wa utiya bi ina'in fihi ma'un liyatawadda bihi. Wa utiya, an zo masa shi manzon Allah, bi ina'in, da kwatanniya, fihi ma'un, a ciki akwai ruwa, liyatawadda bihi, dan yayi alwala da wannan ruwa. Faraghaba ilaihi aqwamun, kawai sai suka yi kwaɗayi, wasu mutane su ma sai suka yi kwaɗayi, hunaka a wajen, ayyatawadda'u ma'ahu, su ma suna so su yi alwala tare da manzon Allah. An kama ruwan alwala, kuma su ma suka nuna suna so su yi alwala da manzon Allah. Ka san su nawa ne? Su 300 ne. 300 za su yi alwala da manzon Allah, kuma ba ruwa sai wannan. Fa wada'a yadahu, annabi ya sanya hannunsa a cikin wannan ruwa. Wasu malamai suka ce ya sanya yatsunsa fi zalikal ina'i, a cikin wannan abin ruwa. Fama wasa'aha, ruwan bai iya shanya hannun annabi ba da yasa saboda ƙarancin ruwan bai iya shanya hannun annabi ba. Wasu suka ce bai ma iya shanya yatsun annabi ba da yasa, saboda ruwan ba shi da yawa, ga mutum 300 suna so su yi alwala su ma da shi. Thumma da'a Allah, sannan yayi addu'a ya roki Allah. Fa naba alma'u, kawai sai ruwa ya fara bubbuga, min baini asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam, a tsakanin yatsunsa. Kawai da ya tsoma hannu a ruwan, da ya addu'a, da ya fito da shi, kawai ruwa ya ringa zuba. Famfo kenan. Annabi Musa aka fitar mar da ruwa a dutse, sai shi ne ba za a fitar mar ba? To yanzu da mu'ujizar Annabi Muhammadu ta wannan ruwan da ta Annabi Musa, ina jin an gane, da aka ce ya ɗau sandansa ya daki dutse ya fashe, ya fitar da kawunan famfo guda 12, wanne ya fi? Malamai suka ce ai babu haɗi. Ai shi Annabi Musa dutse ne, dama ana sa ran dutse yana fitar da ruwa. Shi fa yatsu ne fa, yatsu, nama da jini, idinga zubar da ruwa. Gaba ɗayansu sai da suka yi alwala, sallallahu alaihi wasallam. Wa kazalika, kamar haka ne, fa'ala yawmal Hudaybiyya, ya aikata ranar Hudaybiyya. Ai kun san Hudaybiyya. Wa kana aljayshu 1400, runduna mutum 1400 har da wani abu ma. Amma haka ya musu, suma suka yi ta amfani da ruwa. Ƙala Jabir, Jabir ya ce walau kunna 100,000, wallahi da mu 100,000 ne ma lakafana, da wannan ruwan su ya ishe mu. Wa kazalika, kamar haka ne, fa'ala fi ba'di asfarihi, ya aikata a cikin ɗaya daga tafiye-tafiyensa. Wani tafiya ce? Malamai suka ce gazwatu Buwat. Ya fita gazwatu Buwat, shine wannan ba'du asfarihi da aka faɗa a nan. Ya aikata bi qatratin min ma'in, da ɗigon ruwa, fi siqa'in, a cikin mazubi, amma haka ya yawaita shi. Ƙalar rawi, wanda ya ruwaya ice lamma amarani an ufrigaha fil wi'a'i, lamma yayin da amarani, annabi ya umarci ni, an ufrigaha, Na tsiyayo wannan ruwan, fil wi'a'i, a cikin salkar da ruwan take. Ice khashitu, wallahi saboda ƙarancin ruwan sai da na ji tsoro na ayyashribaha ya bisul qirbati, sai da na ji tsoro kada bushewar salkar ruwan ta tsotsa ruwan saboda ƙanƙantar ruwan. An kwa gane kuwa? Salkar ruwan alƙirbatu, alƙirbatu salkar ruwa, abin mazubin ruwa ne da ake yi da fata, da fata ake yin sa. To a bushe take, saboda haka gagan a bushe take, in ka zo zuba mata ruwa sai ta sha ta juku, sannan kuma wanda ya ƙara shiga za ta ajiye ma. Ice saboda ga ta a bushe ga ƙarancin ruwan, da annabi ya ce in tsiyayo, sai da na ji tsoron ba wannan fa tsotse ruwan nan za ta yi saboda ƙanƙantar ruwan. Ice fa wada'a yadahu fiha, annabi ya sa hannunsa a cikin wannan ƙirbar mazubin ruwan, wada Allah ta'ala, ya roƙi Allah. Dukkan ringa kalla da Allah, ya roƙi wa Allah, ya roƙi Allah. Fa naba alma'u, kawai ruwa sai ya bubbugu, min baini asabihi, tsakanin yatsunsa, li ashabihi, saboda sahabbansa su yi amfani, hatta tawadda'u, suka zo suka bi layi malam, akai ta alwala, wa sharibu, suka sha. Ibn Kathir ya ce wa kadhalika ba'asa sahamahu, kamar haka ne ya aika da kibiyarsa, ila ainil Hudaybiyya, zuwa ga idan ruwan filin Hudaybiyya. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ana neman ruwa, aka je aka ga dan wani idan ruwa, danshin ruwan, amma dai babu ruwan. Aka zo aka gaya mai, ya Rasulallah, ga ruwa amma dai ba ruwan, gun a kafa yake. Kawai sai ya ɗauko kwarinsa, sai ya zaro kibiya ƙwaya ɗaya ya ba su, ya ce ku je ku sata, ku je ku caka ta a wajen, a je a soka ta a gun, yau aiki za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir ya ce wa kazalika ba'asa sahamahu ila ainil Hudaybiyya, kamar haka ne ya tura da kibiyarsa zuwa ga idan ruwan Hudaybiyya. Fa wudi'at, aka sanya ta, fiha, cikin wannan idan ruwa, fajasat, kawai sai ta ringa bubbugar da ruwa, fajasat bil ma'i kenan, ta ringa bubbugar da ruwa, hatta kafathum, har sai da ruwan ya ishe su baki ɗayansu, su 1400 da wani abu. Wa kadhalika fa'ala yawma zati sadihataini. In aka ce as-sadihataini, tasniya ce ta as-sadihatu. As-sadihatu kuma wata ka iya ce mata mangalar ruwa, wata jaka ce suke yi ta fata da ake ɗebo ruwa a cikinta. To zatu sadihataini wata mata ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sansani, an rasa ruwa, sahabbansa sai suka tafi neman ruwa, sai suka je suka same ta a khaimarta, tana da wannan sadiha ɗin guda biyu, jakar ruwa guda biyu. Sai suka ce, ke ki zo, annabi yana neman ki. Ta ce, waye kuma annabi? Suka ce, ke ki wuce ka muje. Suka kata wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita matar ita Ibnu Kathir yake cewa zati sadihataini, sai ce wa kazalika fa'ala, to kamar haka ne annabi ya aikata, yawma zati sadihataini, a ranar da aka zomar da wannan matar wadda take da sadihataini. Yanzu abin ya fito fili. Saqa ashabahu, ya shayar da sahabbansa. Aka sa ta ta ɗauko fa wannan abubuwan ruwan nata ta taho da su. Saqa ashabahu, ya shayar da sahabbansa. Wa tawadda'u, suka yi alwala. Wa amara ba'dahum, annabi ya umarci wani a cikinsu. A cikin sahabban akwai wanda ya yi bacci, janaba dama ta kama shi. Sai annabi ya ce, kai mai janabawa ne, zo. Fagtasala, yayi wankan janaba da wannan ruwan. Min janabatin, yayi wanka na janaba wadda kanat alaihi, take a tattare da shi. Walam yanqus, wannan ruwan bai ragu ba ko da ɗigo ɗaya, min tilkal mazadataini, daga wannan jakunkunan ruwan.
Allataini, waɗannan waɗanda suke lilmar'ati, na wannan mata, babu abin da ya ragu na shay'un, wani abu koya iki. Matar fa tana tsaye tana gani, ko ba gane ba? To kaga a nan wajen in ka koma wajen malamin fiqihu kuma akwai fiqihu. Meye hukuncin amfani da sauran ruwan wankan janaba? Kaga wannan wanda aka ce zo wankan janaba, ruwan da yake cikin wannan jakar ruwan ai ya zama sauran ruwan wankansa, ko kuma aka rabu da matar ta tafi ta amfani da shi. To amma za wani zai ce to ai ba musulma bace ba. To amma dai ku je ku tattauna da malaman fiqh. Fa zahabat, tana tsaye duk ta ga abin da aka yi. Fa zahabat, ta karɓi kayanta ta tafi ila qaumiha, wajen mutanenta. Fa qalat, tace ra'aytul yawma, yau na ga ashara ahlil ardi, sarkin matsafan duniya yau na gan shi. Ta ce na ga sarkin matsafan duniya. Au annahu nabi, in kuwa ba matsafi ba ne, to abin da na ji mutanensa suna faɗa annabi ne, to gaskiya ne annabi. Summa aslamat, sannan ta musulunta, wa aslama qaumuha, mutanenta ma suka musulunta, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda da su baki. Wa fi kathirin min hazan namadi ya ɗulu bastu. A cikin da yawan irin wannan da ringa faruwa, wannan zubin na mu'ujizar manzon Allah, ambatansa zai yi tsaho. Wa fi ma zakarna, a cikin abin da muka ɗan tsakura ma, kifayatun, ya ishe ka insha Allahu ta'ala, in Allah ya so ya yarda, in ji Imam Ibn Kathir. Faslun, Ibn Kathir ya ce fasali. Masu tahqiqi suka ce al-ikhbaru bil ghuyubi al-mustaqbalatu, ba da labarin gaibu kafin faruwar abin ya faru da annabi ya dinga yi. Maganar annabi ya san gaibu ko bai san gaibu ba, wannan mun tattauna da ku, ina jin zama guda ko yanki na zama a wannan majalisi din. Annabi bai san gaibu ba, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Duk gaibun da annabi ya ba da labari a kai, Allah ne ya gaya mar ya faɗa don duniya ta san Allah yana mar wahayi. To mu ci gaba. Wa qad akhbara bil guyubi, kuma tabbas ya ba da labarin gaibuka. In aka ce gaibu, abin da babu ilimin wani da ya riske shi. Almutabaqati, wadda kuma ta dace, li khabarihi, da labarinsa. Ya ba da labarin kaza zai faru kafin faruwar abin ya faru, kuma ya zo ya faru yadda ya faɗa. Kama akhbara Allahu azza wa jalla, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari, fi kitabihi, a littafinsa, min izhari dinihi, dangane da nasarar da addininsa zai. A gurare daban-daban Allah ya ba da labari addinin musulunci zai yi nasara ko ana dakawa a turmi, kuma sai da ya zo ya yi nasarar, ya kwaranyo har Najeriya, ga mu a Kano muna yi. Wa i'la'i kalimatihi, da kuma ɗaukakuwar kalmar Allah, ita ce kalmar la ilaha illallah. Wastikhlafil lazina amanu, da kuma maye ban ƙasa da allazina amanu, waɗanda suka yi imani bayan da suna cikin rauni. Allah ya tafiyar da raunin, ya tafi da kafirai da kafirci, ya ɗauki madafun iko ya ɗora su a hannun allazina amanu. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa amalu salihati, waɗanda suka yi aiki na gari, min ummatihi, na da al'ummar Annabi Muhammadu, fil ardi, a duniya. Wa kazalika kana, kuma haka hakan ta kasance. Annabi yana raye ya ba da wannan labarin, kuma sai da ta faru. Wa akhbara bi ghalabatin rumi, kuma ya ba da labari dangane da nasarar da Rumawa za su samu akan Farisa, akan Farisawa, fi bid'i sinin, bayan wasu shekaru. Me ya faru? Da aka zo ana yaƙi ne tsakanin Ruma da Farisawa. Kun ga su Rumawa Kiristoci ne ko? Sun yadda da Annabi Isa, mu ma mun yadda da Annabi Isa. Sun yadda akwai Allah a sama, mu ma mun yadda akwai Allah a sama. To muna da 'yar alaƙa da su. Su kuma Farisa bautar wuta suke yi, su kuma kaga bautar arna masu bautar gumaka ne da abu. Su kuma sun fi alaƙa da kafiran Makka. Sai kafiran Makka suke supporting waɗancan masu bautar gumaka 'yan uwansu. Su ma sahabban manzan Allah sai kishi ya motsa na san waɗanda koya ne dai mun ɗan haɗu, su ma su yi me? Su ma su yi nasara. So sai Allah ya bada labari, ku kwantar da hankalinku, kar ku damu. Ru'an Farisawa za su yi nasara akan Ruma, amma bayan wani ɗan lokaci Ruma za su murƙushe su. To kamar mu ne mu ma yanzu da ake yaƙe-yaƙe a duniya ko, za mu iya ɗaukan wani layi saboda ya muna da ɗan alaƙa koya ne. Allah ya sa an gane. Kamar yanzu yaƙin Ukraine da Rasha, kai yanzu kai na wa za ka goyi baya? Vladimir Putin za ka goyi baya. Alal aƙalla ba shi da tarihi na takura ma ya kai sojojinsa ƙasashen musulmi a ta yaƙe-yaƙe, a ta kashe-kashe. Amma su kuwa Ukraine fa, NATO da suke ƙasashen NATO ba su ne suke ta taimakon Isra'ila ake ta kashe Falasɗina ba? To kaga mu ma sai mu ɗau layi, muna gurin Uncle Putin. To wannan labarin kuma da Allah ya bayar sai da ya faru, fakana kazalika, ya faru kamar haka. Ka koma cikin Suratul Rum aya ta farko. Wa akhbara sallallahu alaihi wa sallam qaumahu, kuma annabi ya bawa al'ummarsa labari, allazina kanu ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, fi shi'bi, a ash-shi'b, shi'bu Abi Talib, lokacin da aka sa musu takunkumi aka tsare su ɗin nan, mun karanta da ku, aka hana su fita, suna ciki fa ba wanda yake fita, ba mai kawo annabi labari. Wata ran ya ce musu, ku rabu da su shegu, yarjejeniyar da suka rubuta ta yi mana wannan ta'addancin, ai gara ta je duk ta cinye fatar, iya inda aka ambaci sunan Allah kawai ta bari. Ai shine ma mun karanta da ku, shine sanadin fitar tasu. Abu Talib ya je gaya wa kafiran Maka, suka ce kai, wannan ƙarya. Aka ce to shikenan, yanzu za a kwanto yarjejeniyar a duba, in dai gara ta cinye, yarjejeniya ta watse, za ku saka wa musulmi mara su fitsari. Idan kuma ƙarya ne Muhammadu yake yi, to za ku gani sai mun muku abin da ya faru. Ana fitowa sai aka gara ta cinye, kuma sun riga sun yi alkawari. Shine dalilin fitarsu. To shine abin da Ibn Kafir ya ce anan, ya bawa al'ummarsa da suke tare da shi fi shi'ib labari cewa annallaha qad sallata, Allah ya sallada, ala sahifati, akan wannan takadda, al'aradata, gara, fa akalata, ta cinye wannan takadda, illa ma kana min zikirillah, sai abin da aka ambaci Allah a ciki. Kuma da aka je aka buɗe, wa kana kadhalika, iza maka yanda annabi ya faɗa. Ahmad, mintin mu nawa ne? Wa akhbara yawma Badrin, kuma ya bada labari ranar Badar, qubailal waqa'ati, dab da za a fara yaƙi. Shi ma mun karanta da ku, ana gobe za a fara yaƙi ko, ya ɗebi sahabbai aka je filin Badar, yana nuna musu anan za a kashe Abu Jahil, anan za a kashe wani, ya ringa musu position. Ana ganewa? To ya ba su labari yawma Badrin qubailal waqa'ati, dab da za a fara yaƙi, biyaumin, da kwana ɗaya, bi masari'il qatla. Ya ba su labari bi masari', in an ce masari' gurin da kuka tsaya kuka fafata. To ya ba su labarin masari'il qatla, inda za a fafata a karkashe wa'anda za a kashe, wahidan wahidan, ɗaya bayan ɗaya. Fakana kama akhbara, ya kasance kamar yadda ya ba da labari, sawa'un bisawa, 100%. Wa akhbara, kuma ya ba da labari cewa anna kunuza Kisra, cewa taskokin Kisra, treasury na Kisra, Kisra malikul Fursi kenan, wa Qaisar, da kuma treasury na Kaisar, sarkin Ruma, Rum kenan ko, wanda ake ce jam'insu shine Qayasira. Ana ganewa? To tirejarinsu satunfaqu fi sabilillah, da sannu za a ciyar da ita saboda Allah. Me annabi yake nufi? Za mu yaƙe su, za musulmi za su ƙwace masarautar tasu, su ƙwace tirejarinsu, su zama na musulmi, a ringa ciyar da su saboda Allah. Lokacin da fa annabi yake yi musu wannan maganar, kamar fa a nan zawa ciki ne a ce mun haɗu mun fara da'awa, shugaban da'awar yana gaya mana, kun ga tirejarin America da kuke ji ana wani foreign reserve kaza, to za mu ƙwace shi. Kun ga tirejarin Ingila, wannan gold reserve ɗin nasu, za mu ƙwace shi. Shi isa a lokacin da annabi yake ba da labari, Abdullahi bin Salam kafin ya musulunta ya ce jinka kawai nake lokaci. Amma Ibn Kasir ya ce fakana kazalika, kuma ya kasance yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Wa bashara ummatahu, ya ba wa al'ummarsa, ya wa al'ummarsa bishara bi anna malakahum, bi anna mulkahum kai, bi anna mulkahum, da cewa mulkin al'ummarsa sayamtaddu, zai bazu fi ɗulil ardi, a sararin duniya, bazu ije ko'ina. Akwai inda yanzu musulunci bai je ba? Ibn Kafir ya ce fakana kazalika, sai ya kasance kamar yadda annabi ya faɗa. Wa akhbara, kuma ya ba da labari, annahu la taqumu sa'a, cewa alƙiyama ba za ta tsaya ba, hatta tuqtala ummatuhu qauman, har sai al'ummar annabi Muhammadu musulmi sallallahu alaihi wasallam sun yaƙi waɗansu mutane, sigaral a'yuni, masu ƙananan idanuwa, zulfal unufi, masu gajeru bazazzun hancina, hanci gajere kuma bazajje, ka anna wujuhahum, fuskarsu kewayayya ce, fuskarsu kamar almijanul mutraqa, kamar garkuwa mai cycle, haka fuskarsu take. Suwaye? Mutanen Genghis Khan. Mutanen mai Genghis Khan. Ka je ka karanta tarihin Genghis Khan ka ga rashin mutunci. Wa hazihi hilyatu Tatar. Ibn Kathir ya ce wannan siffar Tatar ne annabi yake ba da labari, su ne Genghis Khan da shi da mutanensa. Mutanen China ne. Genghis Khan sarki ne a Mongol Empire. Duk mutanen ku ne, Ahmad. Fakana kazalika, abin sai ya kasance kamar yadda annabi ya faɗa. Allah ya sa an gane. Wa akhbara bi qitalil khawarij, kuma annabi ya ba da labari da za a yaƙi khawarijawa. In kun tuna ne, tuna Zulkhuwaisira, ai ba mu daɗe da tattaunawa da ku akan Zulkhuwaisira ba ko? Lokacin da annabi ya rabon, ya sunanta, ganimar Hunain, ya ce wa annabi wannan rabon da aka yi zalunci ne kuma ba a nufaci Allah ba. Su Umar za su aika shi, annabi ce a ku rabu da shi, ku rabu da shi. A tsatsansa za a samu wasu mutane suna ficewa daga addini put, kamar yadda harsashi yake fita daga bindiga. Annabi ya ce in ka ga sallarsu za ka raina taka, in suna karatu za ka zaci ashe kai baka iya karanta Ƙur'ani ba, amma suna fita daga musulunci yadda harsashi yake fita daga bindiga. Ina gaya ma ne don ka gane saurin fitar. Shi annabi ta yanda kibiya take fita daga cikin baka. Wasu malamai suka ce yana nufin yanda kibiya take fasa abin da aka harba ta fice, kuma a duba kibiyar babu jini ko danshin cewa ta wuce ta cikinta, saboda saurin fitar jinin dabbar ma bai iya taɓa kibiyar ba. To haka suke fita daga musulunci, su ne khawarij. Kuma su ne suka yanka Sayyidina Uthman, kuma su ne suka kafirta Aliyu ɗan Abi Talib. Aliyu ne ya yaƙe su.
To Annabi ya ba da labari, kuma Khawarij 'yan zanga-zanga ne. Wa akhbara bi qitalil khawarij wa wasafa lahum, ya kuma siffanta ga sahabbansa zassudayya, ya siffanta musu zassudayya. Waye zassudayya? Annabi ya ce za ku yaƙe su, a cikinsu akwai wani za ku ga a dantsansa akwai tudu kamar nonon mata, za ku ga kamar nono haka a jikin dantsansa za ku gani. Da kwa sahabbai suka yaƙe shi, Ali ɗan Abi Talib ya ce, suka yaƙi Khawarij, ya ce ku je ku duban cikin gawawwakinsu. Ana bincikawa, ana bincikawa, sai aka ga wannan mutumi ya faɗi sujjada, sujudu shuhuri, ya gode wa Allah ya yaƙi wa'anda Annabi ya ce a yaƙa. Fawuji da kama wasafa, aka same shi kamar yadda Annabi ya wasafta shi, sawa'un bi sawa, 100%. Wa akhbara, kuma ya ba da labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna al-Hasan bin Ali, cewa al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu ma, Allah ya kare yadda da shi, sayuslihu Allah, da sanna Allah zai yi amfani da shi ya sulhunta bihi da al-Hasan bin Ali baina fi'ataini azimataini, tsakanin wasu rundunoni guda biyu manya, minal muslimina, na musulmi. Me ya faru? Wataran Annabi ya ɗauki ɗansa Alhassan ya ce wannan ɗan nawa shugaba ne, da sannu Allah zai daidaita tsakanin wasu manyan rundunoni guda biyu da shi. Shine kuma lokacin da aka kashe babansa Ali ɗan Abi Talib, aka ɗora shi a matsayin Amirul Mu'minin. Masu goyon bayan Muawiya bin Abi Sufyan ba su yadda ba, su kuma masu goyon bayan shi gidan Ali ɗan Abi Talib suka ce su kuma shi zai yi. Ana neman ayyaki, sai ce shi ya sauka ya ba wa Muawiya. Wannan shi yasa 'yan Shi'a suka tsane shi, za su yi ta shirkar su amma ba sa ambatansa. To alhamdulillah, ya gode wa Allah da ba kwa bauta masa. Kuma wannan ne Ahlus Sunna yasa suka ce shi Alhassan ya fi ɗan uwansa Alhusaini falala, saboda in kana bibiyar falalar Alhassan da Husaini, za ga duk abin da Husaini yake da shi na falala, Alhassan yana da shi, amma bai da wannan falalar da Annabi ya ɗaga shi ya ce shugaba ne, jagora ne, Allah zai sulhunta tsakanin wasu runduna guda biyu da shi. Idan Allah ya rayar da mu muna karatun tarihi, shi ma za mu ga wannan batan naka. Allah isa ana gane. Imam Ibn Kathir ya ce fakana kazalika, kuma hakan ce ta faru. Wa akbara bi anna Ammaran, Annabi ya ba da labari da cewa kaga Ammaru bin Yasir, sataqtuluhu alfi'atul bagiya, wata azzalumar rindina ce za ta kashe shi. Ka lura, azzaluma ba kafira. A nan wajen ya sunansa Abdul Jabbaru ya ɓata, sai ya fasa bagiya da alkafira. Idan ka fassara kafira, to kenan duk ɗan rundunar arne ne, kuma sahabban Annabi ne a ciki turmus, shugabansu ma shine Muawiya. Shi yasa ina gaya muku ɗaliban ilimi da kuke karatun tarihi, shi an ci yana farawa ne daga zaƙewa wajen zagin Yazidu bin Muawiya da kuma zagin Alhajjaj bin Yusuf Saqafi rahimahullah. In dai ka saki jiki kana zagin waɗannan, to za ka zama ɗan Shi'a, ka sani ko baka sani ba. Saboda in ka saki jiki kana zagin Yazid bin Muawiya, ana nan sai ka zo wai waye ya ɗora Yazid ne, sai a cewa a mahaifinsa Muawiya, to zagin zai ƙetara kansa. Hajjaj bin Yusuf Saqafi, wanda nake cewa al-muftara alaihi, ba ni kaɗai na faɗa ba, akwai wani marubuci da ya rubuta littafi rubuta suna Al-Hajjaj bin Yusuf Saqafi al-muftara alai. Ba wanda a cikin masu mulki da ake wa sharri Kamar Alhajjaj bin Yusuf Saqafi, kuma ba wanda yake neman sanadi. Yanzu kana zuwa da zaka ce ai azzalimi Hajjaju haka ya samu wasu mata ta haifi ‘'ya'yanta ‘'yan biyu duk ya yanka su, ba wanda zai ce ma a ina ka gani, kawo sanadi, zai ce zai aika. Haka aka yi ta yi sharri. Kana zuwa duk abin da ake danganta Hajjajin nan, ko in ce yawanci in ka ritsa mutum a tattauna na ka tabbatar da shi da sanadi, ba zai iya, hayaniya ce kawai. To in dai kana ka sake cikin zagin Hajjaji bin Yusuf Saqafi, a ƙarshe sai kuma an yi magana, to waye ya dora shi kwamanda? Sai a ce Abdulmalik bin Marwan. Daga nan sai a ce to shi azzalimi ne shi ma. Daga nan sai kuma a ce to shi Abdulmalik bin Marwan din ma dan wace daula ne? Sai a ce Banu Umayya. Sai ka ana ta tsinewa Banu Umayya, ka zama dan Shi'a wallahi. A cikin Banu Umayya nan fa sahabbai ba su Marwan bin al-Hakam, su Sayyidina Uthman, duk da zaka ji ya sunansa Abdul Jabbar yana tsinewa Banu Umayya, duk fa su Uthman fa yake tsinewa. Saboda haka da nutsuwa da hankali ake karanta tarihi, ba da hauka ba da zafin kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa Ammar fa sataqtuluhu alfi'atul baghiya, wata azzalimar runduna ce za ta kashe shi. Fa qutila yawma Siffin, sai aka kashe shi ranar Siffin. Shi ma za mu tattauna da ku ranar Siffin. Yaƙi ne aka yi tsakanin Aliyu ɗan Abi Talib da rundunarsa da Muawiya bin Abi Sufyan da rundunarsa. Kwamandan nan Aliyu ɗan Abi Talib, sirkin manzan Allah, ɗan babban manzan Allah, alu baitun nabi. Can ɓarin kuma Muawiya bin Abi Sufyan, sakataren manzan Allah, sirkin manzan Allah, khalul mu'minin. A nan rundunar Aliyu akwai sahabbai, a rundunar Muawiya akwai sahabbai. Shi kuma Ammar yana cikin rundunar Aliyu ɗan Abi Talib. Saboda haka rundunar Muawiya bin Abi Sufyan ita ta kashe Ammaru. Ahlus sunna suka ce to ashe a cikin yaƙin Siffin ashe su Muawiya ne ba su da gaskiya. Tun daga Annabi ya faɗa azzalumar runduna ce za ta kashe Ammaru, kuma su suka kashe shi, kenan su suka yi min, su suka yi zalunci. To amma sai ahlus sunna suka ce in aka tattara wasu mutane, yanzu masallacin nan muka ce mu runduna ce, sai aka nuna mu aka ce mana wannan azzalumar runduna ce, kowane ɗaya ɗaiɗai kuma ne azzalumi? A'a, rundunar a dunkule azzaluma ce, amma a ciki akwai wanda iya tsakaninsa da Allah a fahimtarsa akan daidai yake. Saboda haka shi ba azzalumi ba ne, kuma Allah zai ware shi. Allah ya sa an gane. Kaga ba da ban irin wannan hadisin ba, idan da da hankali za a yi zube ban ƙwaryata, za mu tafi wajen Muawiya ne mu goyi bayansa. Saboda in kaga abin da Muawiya yake rigima a kai, magana ce an shiga har gidan Sayyidina Uthman, an mai yankan rago, an sari matarsa a hannu, sirikin manzan Allah, khalifa na uku da sauransu. Kuma ka kafa gwamnati Aliyu dan Abi Talib, wanda suka yi wannan barnar gasu nan a cikin gwamnatinka ana ganin su suna kai kawo. Wannan ne yasa Muawiya ya ce fa ba za ta yadda ba, za mu yadda ba, kuma ni dan uwana ne na jini, shi ya jawo fitina. Allah ya sa an gane. Amma wannan kar mu ci lokaci a nan, in mun je kan mu gama karatun a nan ko a tattauna a can. Sataqtuluhu alfi'atul baghiya fa qutila yawma Siffin ma'a Aliyin radiyallahu anhuma. Wa akhbara bi khuruji narin, kuma Annabi ya ba da labarin wata wuta za ta fito min ardil Hijaz, a yankin Maka da Madina. Wata wuta za ta fito. Malamai suka ce wuta ce ba ta ba ta da zafi, kawai aya ce Allah yake so ya nuna duniya. Annabi ya ba da labari kuma za ta fito. Annabi ya ba da labari ice wannan wutar za ta fito a yankin Maka da Madina kuma za ta haska duniya. Tudi'u laha a'naqul ibli bi Busra. Tun daga nan tsakanin ka kalli tsakanin Maka da Basra, amma hasken in ya haska duniya, raƙumi in yana tsaye a Basra za ka ga hasken wutar za ta haska wuyansa.
Kai, wasu malamai suka ce garuruwan kewayen yankin gurin ma sai da malamai suka ringa zama suna rubuta littafi da hasken wannan wuta. Kamar yanzu a ce a Jigawa wutar ta kama, kana nan za ka buɗe da hasken wutar kana rubutu. Shine abin da Annabi ya ba da labari. Wa kana zuhuru hazihi fi sanati bid'in wa khamsina wa sittumi'a. Kuma wannan wutar ta bayyana a shekara ta 650 da ‘yan kai bayan hijira. Wa tawatara amruha, kuma lamarin ta ya watsu ko ina labarin ta shiga, har littattafai malamai suka rubuta a kai. Ka san ba inda ake rubutu na ilimi kamar a addinin Musulunci. Komai kawai sai kaga an yi rubutu malam. Wa ukhbirtu, Ibn Kathir ya ce ni amma bani labari amman shahada ida'ata a anaqal ibil bi Busra. An ba ni labari dangane da wanda shi ya gani yana Basra, hasken wutar ya haska wuyan raƙumi, shi ya gani. Ya ce fa sallallahu ala rasulihi kullama zakarahu dhakirun. Salati da aminci, salatin Allah da aminci su tabbata ga manzan Allah duk gwargwadon yawan yanda masu ambatan Allah suka ambaci Allah. Wa akhbara bi juz'iyat, kuma Annabi ya ba da labari dangane da wasu abubuwa, kanat wa takunu, waɗanda suka kasance da kuma waɗanda ma nan gaba za su kasance. Ai ko mu ɗin yanzu ai akwai waɗanda muke jira suka kasance, ko kamar zuwan su Dujal, kamar saukowar Annabi Isa, kamar kaza da kaza, kamar fitowar taguwa ko wadda za ta zo ta yi kowa sitam, mu huta, mu daina wani wahalar da wani ne ba kowa an masa sitam, kafir shi kenan kawai. Annabi ya ba da labari baina dai sa'a, wanda za su zo kafin alkiyama ta tsaya, ya ɗulu bastuha. Ibn Kathir ya ce zai yi tsaho in muka ce za mu baza bayani. Gaskiya Ibn Kathir yana da ilimi. Wa fi ma zakarna kifaya, ice a cikin abin da muka ambata ai muka tsakura ma ya isa, insha Allah, in Allah ya yarda. Wa bihi thiqa, kuma da Allah muka dogara. To wannan ya kamata mu tsaya. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.